Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Ɗan Hausa ke magana. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kuma ina so in sanar da ɗaukaci kuma ilahirin kafatanin masu kallon shirinmu na Wata Shida cewa daga wannan episode da za ku kalla na yanzu yanzu, mun kawo ƙarshen zango na biyu na shirin Wata Shida mai dogon zango. Insha Allah kuma za mu je gajeren hutu, za mu dawo zango na uku, ma'ana season 3 na ƙasaitaccen fim ɗin Wata Shida a ranar 28 ga watan Januwari. Kuna duba kalandar ku za ku ga ta kama ranar Laraba ne. A madadin masu shirya fim ɗin Wata Shida da ma'aikata da jarumai gaba ɗaya, mu yi muku godiya bisa murna da kuka taya mu ta nasarar da fim ɗin Wata Shida ya samu na zama ɗaya daga cikin fina-finai 10 da aka fi kallo a yankin Afirka gaba ɗaya. Jama'a, ba fa Najeriya kaɗai ake magana ba, ba arewa ba, a'a, Afirka gaba ɗaya. Kuma fina-finan da suka haɗa hadda na Hollywood, ma'ana na Turawa, da Bollywood na Indiyawa, da kuma Nollywood na nan maƙotanmu Najeriya. Duka gaba ɗaya fina-finai 10 da suka fi shuhura aka fi kallo a Afirka, har da Wata Shida a ciki. Gaskiya mun samu nasara mai ƙarfi, kuma dukanmu mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar ƙauna.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe,
Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ko kun san menene CNG? Ma'ana a kori man fetur. CNG kalmar Turanci ce wadda take nufin compressed natural gas. Ma'ana sinadari ne na gas CH4 methane. Shi yasa aikin da man fetur zai ma na 1000, shi CNG na 200 kacal zai ma shi. Wannan ne dalilin da yasa duk ƙasashen duniya da suke da yawan al'umma kamar Najeriya, irin su China, India, Pakistan, Italy, Brazil da kuma Iran, tuni suka juya amfani da CNG suka bar man fetur domin ya fi sauƙi kuma ya fi sauƙin sarrafawa. Sannan shi babu hayaƙi, don haka babu ɗumamar yanayi, sannan kuma babu gurɓatacciyar iska. Ku sha kuruminku al'ummar yankina na arewa. A daidai lokacin da ƙasarmu ta Najeriya take gab da juyawa don amfani da CNG, akwai ɗan kishin arewarmu Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya daki ƙirji ya kawo mana gawurtaccen kamfanin sarrafawa sannan kuma da samar da CNG na farko a arewacin Najeriya, kuma domin mutanen arewa, wato Asat Energy Fleet. Masha Allah, mu ma arewa ba a bar mu a baya ba. Kamfanin Asat Energy Fleet ya shirya tsaf domin kawo mana makamakan gidajen mai na CNG a kaf jihohin arewacinmu na Najeriya, wanda wasu daga cikinsu tuni an kammala su, wasu kuma saura ƙiris. Al'ummar arewa za mu dinga samun CNG cikin sauƙi. Asat Energy Fleet naku ne, namu ne, kuma domin mu gaba ɗaya aka yi shi. CNG a tafin hannunmu.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Lafiya? Wa kike nema?
Ba na hanya in wuce.
Ban gane ba. Ba na son shirme. Ki kama hanya ki tafiyar ki, ba nan ne wajen da kike nema ba. Ke! Ke! Ke!
Suna na Shatu baki ba.
Ina ruwana da sunanki da zan riƙe shi? Ki zo ki kama hanya ki fita.
Ba na son na ja maganan nan ta yi tsawo, saboda ba zama na zo yi ba. Na zo na ka faɗa min duk abin da kuke shiryawa kai da Ɗahiru.
Ɗahiru? Waye Ɗahiru? Ni ban san shi ba.
Kar ka raina min hankali. Na san ka san abin da nake nufi.
Na faɗa miki gaskiya, ba nan ne wajen da kike nema ba, saboda haka.
Da za ka daina wannan kwana-kwanar, da ka hutar da kanka, domin yau dubanku ya cika.
Kinga, kamar yadda na faɗa miki da farko, zo ki tafi.
Ba zan fita ba.
Na faɗa miki duk wannan maganganun da kike yi, ban san komai a ciki ba. Saboda haka dan Allah ki tafi, ina so na huta.
Ba zan fita ba. Alamomi da dama sun nuna min cewa kai mai gidan Ɗahiru ne. Kuma akwai aikin da yake yi maka. Ina son ka faɗa min wani irin aiki Ɗahiru yake yi maka. Kar ka raina min hankali mana. Yanzun nan na ganka ka ba ma Ɗahiru mage. Kuma kai ne mutumin da kuka haɗu da Ɗahiru a lambu. Sannan kuma na ganka a ƙofar gidansu Ɗahiru. Ka faɗa min wane ne kai, kuma mecece alaƙar da ke tsakaninka da Ɗahiru.
Kinga, na so ki san cewa dalili ɗaya ne sa nake ɗaga miki ƙafa. Saboda ke mace ce, shi sa har kika samu damar yin sa'insa da ni. Ba don haka ba, da tuni na fitar da ki ko kuma na tattaka ki. And consider this your last warning. Ki fita da ƙafa ki ko kuma na fitar da ki.
Ba zan fita ba. Do whatever you like.
Okay, fine. Let's see. Hello, reception. Dala ga wata mahaukaciya ta shigo min ɗaki, a zo a fitar da ita. Room 150. Thank you.
Ba ni da wata hujja a kanka. Amma ina so ka sani, zan iya yin komai domin in kare rayuwar Zara da kuma martabanta. Idan na ce komai, ina nufin komai. Ka sa wannan a ranka. Za mu haɗu.
Ya ɗauka za ki jira security na ai.
Hajiya, Hajiya, gaskiya dare yayi, so ya kamata ya ki je ki kwanta, Hajiya. Ke ki addu'a kawai, Allah zai tsare. Muje.
Ba zan iya zuwa kwana a ɗakina ba. Ba dabban da nake tsoro a rayuwata irin kyanwa.
To shikenan, ki yi kwanciyar naki a nan, in ya so na je falo in kwana ba.
A'a, babu inda za ka je. Ai akwai ɗakuna da yawa da dage sai na zauna a nan. Ni kaɗai ne ba na so in zauna, ka zauna ka yi gadi na.
Hajiya, ya kike so mu yi to?
Ka kwana kan kujera. Zan kwana a kan gado. Amma kada ka yi bacci sosai, saboda idan na ihu ko ka ji motsi za ka kawo min agaji.
Shikenan Hajiya. Ki kwance.
Kaka kashe.
A'a, me yasa?
To idan ya shigo fa, za ka kashe haske.
To. To bai kwance.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona. Akan ka gwara a ƙyale ni. Biya sadakina, mallake komai na baka kaina, na fita hayyacina. A hankali so ya sha kaina. Wata shida, wata shida. A hankali ka shige zuciya. Wata shida, wata shida. Cikin duhu na afka rijiya. Wata shida, wata shida. In na rasa ka to ko zan ga izaya. Wata shida, wata shida. Na amince akan kana da sa'aya. Wata shida, wata shida. Wata shida, wata shida. Wata shida, wata shida. Wata shida, wata shida. Babu kai to wane ne? Bana ganin ɗan wane ne? So waninka wani shirme ne. Ba zan iya.
Hello, sir.
Babau.
Akwai matsala fa.
Na sani. Domin tun da na ga wa'annan missed calls ɗin naka, na tabbatar something is wrong. Me ya faru?
Wannan yarinyar, ko in ce wannan matar Shatu, tana dab da gano duk wani shirin, domin da bakinta ta faɗa min cewa ta daɗe tana bibiya ta.
Yanzu wani mataki ka ɗauka akan haka? Kuma da me da me ta gano a ɓangaren ka?
Eh, abin da ta gano ba wani abu ne mai ƙarfi ba. Amma gaskiya idan muka yi sakaci, za ta rushe duk wani shirinmu.
Babawo, listen. Sheti tana da ƙwaƙwalwa kuma za ta iya aikata komai. Yanzu menene mafita?
Ina ganin za mu yi amfani da hanyar da ta bi ne wajen juyar da tunaninta.
Kamar yaya kenan?
Za mu juyar da tunaninta ne ta hanyoyin da ita ta bi ta fara bibiyar mu. Na san dole akwai dalilai da dama da ta samu. Amma har yanzu ba ta samu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za ta gabatar wa Zara da zai sa har ta yarda da ita ba.
Ka yi amfani da hanyar naka ta farkon, amma Babawo, kar ka ƙara tunanin akwai abin da Sheti za ta iya faɗa wa Zara kuma ta kasa yarda da shi.
Ok, babu damuwa. Zan yi duk mai yiwuwa domin na ga cewa na rushe duk wani zarge-zarge da take da shi a kanka.
Shikenan. Thank you.
Kin ki ba kya gani, so nake fa ki kula da ni, ko me za ki saka da ni, ba mai san ki kamar yani. Na kasa ɓoyewa, kalli ina ta nunawa, a kullum kina ta canjawa, ni ko ina tana cewa yanzu na saba da ke. Ya zana yi idan ba abu ke akan ki zan yi komai gare ni tunda kin zama komai. Ah, oh, oh, ah.
Yawa Alhaji, na tura ma akan ɗinka, duba gani. Nema ta no ta ki karɓa ka duba.
A sun shigo.
Sun shigo ko?
Ke yanzu tun da kun ji masu ga kuɗin kin kawo kuɗin.
Ya shigo.
Yallaɓai. Yanzu abin da nake so yallaɓai. Tun da mun samu mun biya kuɗin nan, dan Allah, dan Allah a daure a saki yaron nan Alhaji. Ya je gurin mahaifinsa. Kaga dama ya faɗi cewar mahaifinsa ba da lafiya na gida. Dan Allah ina neman alfarmar Alhaji ka sa baki yallaɓai sake shi je duba mahaifinsa.
Duk da haka gwamnati tana da haƙƙi a kai. Akwai buƙatar cike-cike wanda za mu yi nan gaba.
A yallaɓai, dan girman Allah a taimake ni. Ku sake ni in je in duba mahaifina. Wallahi ba kowa a kan shi. Idan ma ba ku yarda da cewa in na je zan dawo ba, za ku yaɗa ni da ɗan sanda mu tafi tare da shi. Na duba shi sai mu dawo.
A yallaɓai, ina ga tunda yana da mara lafiya kuma mahaifinsa ne, a yi haƙuri a bar shi ya je ya gan shi.
To shi kenan, kun ci albarkacin Alhaji. An ban da haka kan mu ma akwai buƙatar mu tsare shi nan har zuwa lokacin da doka ta ba mu damar marmarin.
Gaskiya. Muna godiya yallaɓai.
Mun gode.
Ku bashi tarkacensa in har yana da su.
Adal, Adal, riƙe wannan, sa aljihun ka riƙe, ka je ka duba mahaifinka. Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Kar ka damu, kar ka damu, ba komai. Wannan abu ne daga Allah. Alhaji godiya nake.
Ba da Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum. Gaba kuma bacci ake. Baba? Baba? Baba?
Adani. Ruwa. Ruwa.
Sannu baba. Ga maganinka na zo maka da shi. Baka ci abinci ba. Kai.
Hajiya. Barka da safe Hajiya.
Yauwa sannu.
Yauwa Hajiya, jiya na yi nasarar kama magen nan fa. Tana can na aje ta a karɓa ɗaki.
Me yasa kake son faɗin abin da zai faranta min rai bayan ka san idan na gama magen nan abin da zai iya faruwa?
Hajiya ba ƙarya nake yi ba. Tana can na kama ta na kulle. Da makulli.
Na za ka je?
Kawai zan tabbatar ne abubuwa suna daidai, ina zuwa. Hajiya, zo ki gani, ga ta nan na kawo ta.
Da Allah ka ɗauke ta ka fita da ita.
Hajiya babu abin da za ta yi, ki zo ki gani.
Ba su na ganta ba, da Allah ɗauke ta ka fita da ita, ba na so.
Hajiya, wai zuwa ne na nuna miki magen dan ki ga cewa fa ba abin da za ta yi.
Ka fita da magen nan, ba na son ganin ta, kai haƙuri, ka fita da ita.
To, amma ba ta komai, Hajiya. Bari dai mu.
Adal. Baba.
Allah ya maka albarka. Allah ya shiga tsakaninka da maƙiya.
Amin, baba.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Allah ya ƙara maka lafiya, ya cika maka burinka, baba.
Amin. Adal, amma dai wannan mai gidan naka babban mutum ne ko?
Wallahi baba dai mutumin kirki ne sosai. Saboda ina mamakin yadda yake da fahimta. Duk kaidin su Salisu da suke shirya mun magarkashiya. Wallahi inda ka san a gaban shi suke yi, a san komai ya sani.
Sarki.
A? Kaidi? To ai kaidi gashi na a tattara a gabanka. Ka tsaya kana neman wani kaidi a wani waje daban?
Ai ka san wanzami baya son jarfa, kuma gwano baya jin warin jikinsa.
Ai wani na yi takaici wannan mutumin na yi takaici tun jiya da dare da bai sheƙa lahira ba.
Kai ko ni?
Ta bakin naki. Shegen taurin rai sai ka ce irin mushrikan nan na farko.
Kawu, kar ka yadda ka sake kiran mahaifina da mushriki. Idan kuma ka sake, na rantse da Allah komai zai iya faruwa. Ba abin da ba zan yi ba kan mahaifina. Ina so in tabbatar maka da cewa ya haifi da zai iya share masa hawaye.
Kai Adil.
In an kira shi mushrikin menene?
To me ma kake son kai? To yanzu na gano ka. Bari in gaya maka, da kai da uban naka duk gaba ɗayan ku ni a wajena iska ce mara amfani wacce take fulfulawa bayan asuba. Fu.
Eh, za ka faɗa haka mana. Za ka faɗa haka, me a ciki? Abin da nake so da ku, duk abin da za ku yi a rayuwa ku riƙa sa Allah cikin zuciyarku. Ku riƙa sa Allah. Kuma ba za ku burge ni ba wallahi a cikin gidan nan sai kun haɗu da kai da ita, kun haɗa hannu da ƙafa kun ɗauki ransa, sannan za ku burge ni.
To.
Kaji a haifi ɗa a gabanmu zai wai mu zai wayo. To kai baka isa ka sa in yi fushin da zan ɗora hannu a kan babanka. Ya gama tara zunufansa a nan duniya. Mu ko mu haɗa hannu mu kashe shi. Shikenan sai ya rataya a wuyanmu. Kaga ya ci banza kenan ko? To billahi lazi guduma na nan.
Sai ka je ka ansa tambayar kabari, sai kun gana kai da wala giri a maka interview. Sha Allah ka san da ka shuka a nan, a can za ka nome abinka. Kai kuma Adil, bakinka ya sari guntun kashi. Ya yi abin da ya ga dama a nan duniya, haka zai je kuma lahira ya karɓi kasansa, ya ga abin da ya shuka.
Ga uwa ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri, Adil. Wato Adil, abin da nake so shine kar ka damu da su. Ka gane? Kai dai ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya cika mun burina.
Allah ya raba mu da sharrin makiya.
Amin. Amin. Na nesa da na kusa.
Ko kai da cika buri har abada. Buri ko ba zai cika ba. Insha Allah buri ba zai cika ba.
Wai?
Hajiya, ni ne.
Menene?
A'a Hajiya, na je na ba da magen ne. Akwai wani store a can ƙasa layin, dama suna buƙatar mage, ɓeraye sun musu yawa a shago.
Ka tabbata baka tare da ita?
Na tabbata, buɗe ke gani mana Hajiya. Hajiya, ai na riga na ba da. Wallahi sun karɓe shi. Beraye ne musu yawa a shago shine suka karɓi mage. Ikon Allah. Yanzu haka kike da tsoron mage?
Ai momi na duk san magenta, saboda tsoron da nake ma mage haka ta hakura. Na gode.
Amma kuma Hajiya, menene a mage? Ba ta da wani illa, ba ta komai, ba abin tausayin, kin ga ta kyakkyawa ai karama. Kowa da abin da yake da.
Ba za ka gane ba.
Kamera.
Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Na sani cewa bayanan da mahaifina ya miki har yanzu ba su samu matsuguni a cikin kwakwalwarki ba. Amma dai duk da haka ina so ki saka kanki a cikin halin da yake ciki a yanzu.
Har yanzu ban fahimci me kake cewa ba.
Na sani cewa mahaifina da tarin laifuka kuma yana faɗa da kanshi. Amma abin da nake so da ku shine, ya kamata ku sani cewa shi mahaifin nawa shi ma ɗan adam ne ajizi wanda yake aikata laifi bisa kuskure kamar kowa. Amma shi yanzu ya gane cewa ya aikata ba daidai ba. Shi yasa yake neman gafara a gurin 'yar wanda ya aikata wa ba daidai ba. Ma'ana, ke kenan.
Can you just go straight to the point? I don't have much time to spare.
Na sani. A yanzu halin da ake ciki mahaifina ba shi da lafiya. Kuma zai iya mutuwa. Ko yanzu, ko anjima, ko gobe. Kuma ba shi da burin da ya wuce ya sami yafiya daga gare ki.
To ai mahaifinka mahaifina ya yi wa laifi ba ni ba. So idan yana neman yafiya, I think gurin babana ya kamata ya nema.
Haka ne, na san da haka. Amma yanzu shi mahaifin naki da babu shi fa. Kuma ke ma ya aikata miki laifi tunda har ya raba ki da 'yar uwarki.
Wannan maganganun da kai da mahaifinka kuka zo min da shi kwata-kwata ba zan iya karɓanta ba. Sannan kuma daga yau zan faɗa wa mai gadi idan kun zo babu wanda zai baku ku shigo min gida.
Zara, na san kin san raɗaɗin rashin mahaifi kuma ke za ki ba da labari. Ya ke tunanin zan kasance idan na tsinci kaina a cikin irin halin da kike ciki na rashin mahaifi? Zara, yafiyarki ce kadai za ta sa wa mahaifina farin ciki da kuma samun sauƙi wajen mutuwarsa.
Magana ce kuka kawo min ita babu hujja. Duk ranar da kuka kawo min bayyananniyar hujja akan wannan maganar taku, daga nan sai in yarda da zancen ku.
Dakata. Zara tsokar jikina ce, kuma na fahimci kamar zuwanka gidan nan yana ɗaga mata hankali. Da Allah kar ka ƙara zuwa.
Ba zan iya miki alkawarin haka ba. Amma ina so ki sani cewa duk rintsi, duk wahala sai na cika burin mahaifina. Kuma insha Allah Zara sai ta yafe wa mahaifina kafin ya bar duniya.
To ai kuwa zan ɗauki mataki a kanka. Duk ran da na ƙara ganin ka a gidan nan, ko kai ko mahaifinka, zan sa a ɗaure ku.
Ke kanki idan kika kalli fuskata kin san cewa barazana ba za ta yi aiki a wajena ba. Domin duk wanda yake kan doron ɗabbaka aikin mahaifinsa baya tsoro, ballantana shakka.
Bana barazana, mataki kawai nake ɗauka. Adalci ɗaya zan yi maka, zan baka namba ta. Duk lokacin da mahaifinka ya gano 'yar uwar Zara, za ka iya sanar da ni.
Ranka ya daɗe. Saboda a kawo ƙarshen wannan magana da cece kuce da sa toka sa katsi da ake ta sa na ɗauko lauyana na taho da shi. Domin ya zo ya yi bayani yadda tsarin doka yake a kan rabon gado.
Gaskiya ne Ɗanladi, wannan da kai ya yi daidai, kai kuma lauya muna jin ka.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda kundin tsarin doka ya tanadar, idan irin wannan abin ya faru a tsarin doka na Bature ana jira ne har na tsawon shekara 7. Idan har kuma hukumar bincike ta tabbatar da shi wanda ake zargi ya mutu, to za a raba gado. A tsarin hukuncin kuma shari'ar Musulunci, idan irin wannan abin ya afku, wato mafqud, yana nufin da Turanci shine missing person.
So ana jira ne har na tsawon shekara 70 ko kuma shekara 90. Idan kuma har wannan abin ya afku bai da ba, to za a raba gadon ne ga mahaifinsa da kuma wayanda ya kore a cikin gada.
Lauya, idan ku haka ne, to magana ka ta yi daidai da wadda muka tattauna a wannan fada ɗin.
Amma ranka shi daɗe, ai takaddun hujjan mutuwar Kamsusi yana hannuna tuntuni. Ni abin da na ga ya kamata a yi shine kurin a raba gadon nan. A sauke ma ɗan uwana nauyi, domin shi gado ga mamaci nauyi ne babba, ba ƙarami ba.
Bawan Allah, ba kai ne za ka yanke mana hukunci ba. Za mu yi amfani da abin da doka da tsari ya zo da shi, abu a yanke hukuncin abin da ya dace, ba son zuciyarka ba.
Baka isa ba. Na ce baka isa ba, domin bakin cikin gadon Aliyu da ba za ka samu komai ba a ciki, shi yasa kai ruwa kai tsaki. To wallahi baka isa ba. Na gaya maka baka isa ba. Ka hana kowa motsi, to baka isa ba wallahi.
Kai na kuwa, ban fasa ka a magana ta ba, kakkai min rashin kunya. Ka fita daga idona. To, kuma wannan magana da kake yi a gaban alkali ne kawai za ta yi tasiri, domin shi ne ya san hukuncin da ya dace ya yanke, amma ba kai ba ko ni. Don haka sai ka jira abin da shari'a za ta yi, ko?
Wallahi Ɗanladi, idan baka fita daga gona ta ba, zan wulaƙanta ka. Wallahi zan wulaƙanta ka.
Ya isa haka na ce, ku saurara. Na kula wannan rigima da take tsakaninku ba fa mai karewa ba ce, tunda nan mun yi, mun yi, mun yi, kun ƙi ku daina. To saboda haka yanzu wannan fada za ta zara hannunta, ta ma zara hannunta. Saboda haka ku tafi kotu.
Haba ranka ya daɗe. Ai idan an yi haka ba mun adalci ba kwata-kwata wallahi.
Hattara ne na kowa. Fada ba gurin wasa ba ce.
Excuse me.
Shatti, you're welcome. Why are you so moody? Wani abu ya faru ne?
Zara. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Gagarumi ma.
Menene?
Na gano wannan mutumin wanda na gani sanye da sud da Ɗahiru a lambu. Ina kyautata zaton shi ne ubangidan Ɗahiru. Kuma akwai gagarumin abin da suke kullawa.
A garin Kano?
Ƙwarai kuwa, a garin Kano, a garin Kanon ma, a nan kusa da gidanki. Domin kuwa duk wani motsinki a kan idonsa kike yi, shige da ficenki duk yana gani. Jiya an gan shi ya kawo wa Ɗahir mage har ɗakin, na je na ƙwanƙwasa masa. Ya buɗe na shiga kuma na yi masa gargaɗi akan duk abubuwan da suke yi. Ina sane da abin da suke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shati, ba kya tunanin na ɗibo ruwan dafa kaina? Kar da a ce garin neman gira na je na rasa idona. Kina ganin abin nan da muke aikata ba zai sa in yi da na sani daga baya ba?
Ba ke za ki da na sani ba, su ne za su yi da sun sani. Idan dai har suka yi kuskuren aikata wani abu da ba daidai ba.
To amma me Ɗahiru yake buƙata da ni? Dukiyata ko rayuwata?
Shi ne abin da ba mu sani ba tukunna, amma ina nan idona yana kansa. Duk wani motsinsa ina kallonsa. Kuma insha Allahu sai na gano abin da suke kullawa.
Gaskiya Shati, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai kin samu evidence ɗin da za mu yi amfani da shi a tattare da su.
Ki kwantar da hankalinki Zara. Sai na bi diddigin abin da suke aikatawa. Da kuma amfani da ƙwaƙwalwata. Ina mai tabbatar miki sai na gano abin da suke kullawa.
Me yasa za mu tsaya yana juya mu kaman waina? Me yasa za mu ba darajar shi ya kasa ba mu? Ba zai yiwu ba. Dole a tafi kotu. Tunda sun kasa ganin alfarmar da muka musu. Na kowa.
Yanzu ba lokacin ɓata lokaci ba ne. Ba kuma lokacin za mu naɗa hannu ne mu tsaya muna kallon su da abubuwan da suke aikata mana ba. Zuwa yanzu dama tana hannunmu. Idan muka sake muka wasa da damar mu, to tabbas za mu yi nadama. Za mu yi kuka kuma za mu yi nadama, domin ita lokaci ba ta jira ga masu jinkiri.
Mafitar mu ɗaya ce kuma tana hannunmu. Amma jinkiri ya zama dole. Gudun kar allura ta tono garma. Abin tsoron shine kar mu tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mana kafa.
Na kowa kenan. Me abun ƙi ga kotu? Me ke nuna zuciyarka bayan na san zuciyarka ita ɗin mai ƙarfi ce da jajircewa? Kar fa ka manta da ƙasar aljihunka za ka yi duk abin da kake so kuma ka sauya duk abin da kake so. Umarni kawai za ka ba alƙali ya yi duk abin da ya dace a lokacin da kake so.
Kotu suke son mu je, domin a nan ne za a bayyana komai a fili.
Wannan tunaninsu ne, ko kuma in ce haukarsu ce. Na kowa, mu je kotun. Ina tabbatar maka za su kwashi kunyarsu a gaban kowa. Saboda idan aka je kotun ma, mu ne da nasara.
To, Zara, kin ji yadda muka yi da shi a fadar mai gari.
Ranki daɗe, ina ga mafi sauƙi shine gaskiya mu tanadi hujjoji ƙwarara. Saboda na fuskanci bawan Allah nan fa ba shi da niyyar janye ƙudurinsa.
Ni na rasa wannan irin naci na kawo. Amma insha Allahu ba zai yi nasara ba, duk da dai na san shi ma ba zai zauna hakan nan kawai bai dage ba.
Gaskiya ne, kuma ni ma na ganin duk abin da zai yi, insha Allahu ba zai kai ga cimma nasara ko i da wannan mummunan ƙuduri da yake da shi a ransa ba.
Ai mafita ɗaya ce kawai, kawai mu shiga kotu.
Haka ne, amma kafin a shiga kotu, ina son mu yi wata magana da ke.
Shikenan kawo. Barista, mun gode ko?
To shikenan.
Yawwa, sai mun yi waya.
Yawa.
Ina ga a yanzu za ki yi abin da a baya ba ki yi shi ba, wanda kuma a baya ban ba ki goyon baya ki ba. Yanzu lokaci ya yi da za ki yi shi.
Menene wannan, kawo?
Lokaci ya yi da za ki faɗan ƙarshe domin ki ƙwato dukiyarku da kuma kamfaninku da kawo ko in ce da na kowa yake ƙoƙarin ya hallaka musu ko ya handame muku.
Na? Ni?
Wannan ya zama wajibi lallai lallai ƙwato su. Abin da ya sa na gaya miki haka, idan baki yi hanzari ba, wannan hanyar da ya ɗauko ɗoɗar to zai iya nasara a kai.
Kawo, ina jin tsoron kallon da mutane za su min. Sannan kuma ina jin tsoron irin kallon da su kawo na kowa su ma za su mini.
Ga Zara'u, ki ajiye maganar cewa mutane za su ce kaza kaza kaza, duk ki manta da. Kin gane? Saboda mutane suna daga nesa ne da kai. Ba san me kake ciki ba, ba san gaskiya al'amari ba, amma za su yi ta shaci faɗin maganganu iri-iri, su faɗi wannan, su faɗi wannan. To wannan ba shi ne abin da za ki damu da shi ba. A'a, abin da ke gaban ki na neman haƙƙin ku za ki kawai shi ne. Ba ruwanki da abin da ko shi zai faɗi ko wasu za su faɗi.
To, na gode sosai kawo. Ban san irin godiyan da zan yi maka ba da irin kariyar da kuma goyon bayan da kake bani. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Allah ya miki albarka.
Amin kawo.
Assalamu alaikum. Ina wuni, Daddy?
Lafiya lau, a'a, Malam Samir. Ina gajiya?
Lafiya kalau, Dad.
Ya gida, ya mutanen gida?
To duka alhamdulillah. Ina ganin ya kamata ka zo fa don mu yi maganar aurenka da Aziza.
Ok, wani abu ne kuma ya faru?
Abin da ya faru kawai dai akwai buƙatar mu ɗan tattauna ne, ka baro nan ka zo Kaduna mu zauna. Kaga Samir, ko akwai matsala ne?
A babu, insha Allah zan zo da.
To ba komai, Allah ya kawo ka lafiya.
To, a gaida mutanen gida.
Za su ci.
Dalili ne mai ƙarfi ya sa na kira ki nan. Dalilin yana da ƙarfi domin ƙwatar kanmu, ko kuma in ce ƙwatar hakkinmu ne da za mu yi a gun Ɗanladi domin a raba gadon Aliyu mu samu namu kason.
Yaya na kowa, ka yi haƙuri da magana da za ta fito daga bakina yanzu. Gaskiya ni ba na goyon bayan magana kotun nan da kake shirin yi zuwa yanzu. Gaskiya ni ba na goyon, ni ban yadda ba cewar aje kotu.
To me dalilin ki?
Gaskiya magana je kotu zai kawo lalacewar zumuncinmu gaba ɗaya. Daga mu har 'ya'yanmu har jikokinmu.
Ba ki da hankali Hajo. Da kina da hankali ba za ki zo na a nan kina ki dubi ido na ki gaya min wannan maganan ba. Da kin san ainihin ɗumbin dukiyan da Aliyu ya bari, da ba za ki zauna kina wannan shashashan magana ba. Da kin san tarin alkhairai da yake cikin wannan gadon, da kin goya min baya domin kwatar 'yancinmu. Babu wani lalacewan zumunci tsakanina da ke, da ni da ke uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi ko Ɗanladi uba kurin muka haɗa. Ki zo kurin mu zo mu yi abin da ya dace.
Gaskiya yaya na kowa, ni ba zan iya ba da goyon baya ba don ban fahimci abin da kake nufi ba har in baka goyon bayan abin da yake cikin zuciyarka, ba zan iya ba. Yaya na kowa, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Zan fara zuwa samu yaya Ɗanladi mu tattauna yi magana da shi.
Wai me yasa kike da kunnen ƙashi ne Hajjo? A matsayina ɗan ɗan uwanki wanda yake kuma nake gaba da ke, na ce ga abin da za mu yi, ki bijire mu? Tir da wannan kunnen ƙashi taki.
Ka yi haƙuri yaya na kowa. Na ga yaya Ɗanladi shi ne babba fa, shi ne game da mu. Ka yi haƙuri. Ni dai yanzu abin da zan je in samu Ɗanladi zan yi abin da i dace. Abu shi ya kamata in yi, yanzu bari in tashi. Ka yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri, ku kwantar da zuciyarku don Allah. Ni dai zan duba ga abin da ya kamata i dace na yi, shi ne abin da zan yi.
Dakata Hajjo. Babu dalilin da zaki bijirewa umarnina, ko da kuwa naki ya fi nawa girma. Ki je gurin Ɗanladi, ki faɗa masa cewa kina tare da ni. Wannan umarni na baki.
Ko kun san menene CNG? Ma'ana a kori man fetur. CNG kalmar Turanci ce wadda take nufin compressed natural gas. Ma'ana sinadari ne na gas CH4 methane. Shi yasa aikin da man fetur zai ma na 1000, shi CNG na 200 kacal zai ma shi. Wannan ne dalilin da yasa duk ƙasashen duniya da suke da yawan al'umma kamar Najeriya, irin su China, India, Pakistan, Italy, Brazil da kuma Iran, tuni suka juya amfani da CNG suka bar man fetur domin ya fi sauƙi kuma ya fi sauƙin sarrafawa. Sannan shi babu hayaki, don haka babu ɗumamar yanayi.
Sannan kuma babu gurɓatacciyar iska. Ku sha kuruminku, al'ummar yankina na Arewa. A daidai lokacin da ƙasarmu ta Najeriya take gab da juyawa don amfani da CNG, akwai ɗan kishin arewarmu Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya daki ƙirji ya kawo mana gawurtaccen kamfanin sarrafawa sannan kuma da samar da CNG na farko a arewacin Najeriya, kuma domin mutanen Arewa, wato Asat Energy Fleet. Masha Allahu, mu ma Arewa ba a bar mu a baya ba. Kamfanin Asat Energy Fleet ya shirya tsaf domin kawo mana makamakan gidajen mai na CNG a kaf jihohin arewacinmu na Najeriya, wanda wasu daga cikinsu tuni an kammala su, wasu kuma saura kiris. Al'ummar Arewa za mu dinga samun CNG cikin sauƙi. Asat Energy Fleet naku ne, namu ne, kuma domin mu gaba ɗaya aka yi shi. CNG a tafin hannunmu.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ki dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo.
Ta hanyar samar da ƙananan fakiti zai sa mu jawo kwastomomi za su gaba da mu'amala da wannan kamfani namu.
Shin ko kun san menene abu ɗaya tal da yake farfaɗo da taron mitin a lokacin da ya ɗau zafi? Shin ko kun san menene ke ƙara daɗin kallo tare da ahali da 'yan uwa?
Mun ka nuna damuwarku. Za mu yi aiki hannu da hannu da ku mu kawo ci gaba mai amfani ga wannan ƙasa tamu Najeriya.
Shin ko kun san abin da ke sauke wa Honorable nauyi da fureja? Shin ko kun san ganyen shayin da yake trending da capacity a wajen masu shayin cikin unguwanni? Kwarai kuwa, Z&Y Black Tea shine mafi soyuwa ga al'umma kuma mafi dacewa da amfanin. Ana yin Z&Y daga natural ganyayyaki babu gaurayi, shi yasa yake ƙara wa zuciya ƙarfi, ya taimaka wajen narkar da abinci, sannan kuma ya ƙara kuzari. Z&Y Black Tea, ginuwar jiki da nishaɗi na duka a cikin kofi ɗaya.
Yanzu dai shi kawu ɗan Ladin da kanshi ya faɗa miki haka?
Kwarai kuwa. Tun da ya tafi abin yake ta yawo min a kai. Gani nake kamar yayi wuri in yi ƙoƙarin raba shi da abin da ya fi so a rayuwarsa. Kuma kin san kawu ba kasafai za a raba shi da wannan dukiyar ta sauƙi ba.
Zara kenan. Ai kuwa dole ya haƙura ya baki dukiyarki. Domin naki ne. Dama shi riƙon ƙwarya ya aka bashi. Kuma wannan dukiyar ita mahaifinki ya mutu ya bar miki.
Kin kasa fahimtar abin da nake so ki fahimta.
Zara, na riga na gama fahimtar duk abin da kike so ki faɗa. Domin kuwa na tabbata kawu Ɗanladi zai baki gudunmuwar da duk ya kamata ya baki. Zara, wannan wata dama ce da Ubangiji ya baki. Ya kamata a ce ki yi amfani da damar ki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Domin kuwa so ɗaya yake zuwa mutum.
Kenan ke ma kina so ki ce kina ba da goyon bayan in yi fito na fito da kawu kenan?
Ƙwarai kuwa, 100%. Domin kuwa idan ba fito na fito kika yi da kawu na kowa ba, kika yi yaƙi da shi da shi da iyalansa, ba za su taɓa barin ki ki huta ba. Ke ma kin sani. Zara, ya kamata ki fahimci wannan gaskiya tun kafin kanki ya kulle.
Idan haka ne, ya kamata in yi duk yadda zan yi domin in karɓo dukiyan daga hannun kawu. Ko da kuwa yana nufin komai za ta watse.
Abin da ya kamata ki yi kenan, kuma haka nake son in ji kina faɗa.
Ai da ƙauye zan tafi, ne zaton kana can. Amma na yi tunanin na fara kiran Fatima, alauka gashi kwa kana gidanta.
To kin gani dai wallahi gani ana. Lafiya kike nema na?
Lafiya ba lafiya ba ya Ɗanladi.
To me ya faru?
Dan Allah ya Ɗanladi, wata alfarma nake nema a wurinka. Amma kafin ce komai, ka amince a janye wannan magana zuwa kotun nan.
Kin gane babu wani batun sulhu a nan Hajjo. Kina son yanzu in ba da goyon baya ko in ɗaga wa na kowa ƙafa ya zo ya cutar da marayu ko ya zalunce su ko ya danne musu haƙƙi?
Ya Ɗanladi, ba haka nake nufi ba. Ai ni ba zan taɓa ba da goyon baya ba a cutar da zuri'ar jinin Yaya Aliyu ba. Idan da hali ma, ai ni mai ƙoƙari ce in yi ƙoƙarin ga na kare sunansa, na kare zuri'arsa, na kare irinsa daga cutarwa saboda Yaya Aliyu ai ɗan uwana ne. Jini na ne shi, ai ba zan taɓa yadda in ga abin da zai cutar da zuri'arsa ba.
To, ni na ganin kawai bai kamata ma ki sa wannan ma. Matuƙar ba ke za ki gaya masa ba ya janye maganarsa ta zuwa kotu. Matuƙar ya ce zai je, to mu kuma za mu tsaya iyayenmu. Mu ga an tabbatar da haƙƙinsu, ba a cutar da su ba, a zalunce su. Wannan ita ce magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ka san ita yaƙi ɗan zamba ne. Tunda an bar taƙiya, sai mu fito musu kare jini biri jini.
Ki ce da shi ya faɗi shi kaɗai a ƙas har ƙasa ɗan nema. Wallahi kuwa.
Tabbas muke da nasara. Saboda muke da makamin kare dangi.
Ki da sa ido, mu je kotun mu gwabza. Atine?
Na'am.
Zan tabbatar miki cewa ni ɗin nan naki ne, kuma abin alfaharinki. Sai na yi kace-kace da shi a kotu.
Na san za ka iya nawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ku da zuwa baƙi.
Ɗanladi, menene kuma?
Haba yaya na kowa, ai ka bari mu zauna tukuna ko? To muna buƙatar sararin wurin nan domin muna buƙatar sirri. Muna so mu tattauna maganganun da ya shafi danginmu. Minus wanda aka auro.
Ko kin manta duk tsuntsun da ya faɗa gidan kura sunan shi nama. Kar fa ki manta gidana kika zo Hajjo.
Hajjo, wannan gida gidan Alhaji kuma fadar ta ne, domin ita ce kaɗai tun da ba ni da komai muke tare da ita. Ba wanda ya isa ya shigo fadanta ya nuna mata rashin mutunci.
Na kowa, ba fa maganar cin mutunci ko rashin kunya ba ce. Magana ake ta tattaunawa tsakanin ahali Ba tare da wani ya shigo ba. Wannan shine magana ba. Ba ma son mu tattauna wannan magana a gaban iyalinmu, ma'ana matayenmu. Da haka mu tattauna iya mu imu shine magana.
Ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa.
Na kowa, tunda ka zaɓe ta fiye da kowa a cikinmu, to shikenan sai mu bakka da ita. Duniya ce.
Kar ka damu mijina, ai ko ba komai ka nuna musu daraja da martaba ta. Dan ni ɗin da danginmu muke riƙe da sarautar sarkin noma. Saboda haka babu wata kafafa ko isa ko iya yi, ka san mu muke da sarauta a hannu.
Ba shakka Atine, ta yi mana rashin kunya tun da kin samu ɗaurin gidi a watan mijinki. Ke!
Na kowa, ina son ka saurare ni ka kuma fahimci abin da na zo da shi da mu da wannan ‘yan uwa ta mu Hajjo duk mu fahimci junanmu. Hajji ta same ni, ta bani shawarar cewa mu yi sulhu. Da farko ban yi taɓa gaskiyar magana, amma daga ƙarshe sai na ga cancantar hakan, sai na amsa wannan ta yi.
Na ji daɗi da ka fahimci gaskiya. Na fi kowa murna. Na ji daɗi da idan ka janye ƙudurinka zan fi kowa murna.
A ka taɓa ganin inda mai gaskiya ya janye wa mara gaskiya? Kai fa a bauɗe kake, ba a daidai kake tafiya ba, kai ya kamata ka janye ba ni ba.
To yanzu kenan za ka tursasa ni don na aikata abin da kake so?
Ai na isa in tursasa ka in maka dole ko kana so ko baka so, tunda ni ne gaba da kai.
Ƙarya kake ɗan Ladi. Na ce maka ƙarya kake yi. Kuma ni a can nake wani abun hankali ne ya dawo da ku a sai wannan shirmen da ka zaɓa.
Kai na kowa, dakata ni.
Kai!
Ma ni nake maka shirme?
Kai baka isa ba ka zo har gidana kana ɗaga mun murya ba.
Haba yaya. Ko ku yi faɗa mana, ku yi haƙuri. Mu sulhunta junanmu. Ba na son mu bar wajen nan ba tare da mun kawo ƙarshen wannan hatsaniya ba. Ku duba ku ga sarautar nan na manoma wanda muka gada tun iyaye da kakanni. Amma irin wannan hatsaniyar ya kawo mun rasa wannan sarauta. Abu har ya kawo Atine tana mana dariya, tana mana gori, tana ya mana da maganganu saboda wannan sarauta da muka rasa. Wannan ɓacin wani irin ɓacin rai ne irin wannan, mu rasa sarauta irin wannan. Saboda Allah fa ku duba ku ga kuma har yanzu wannan hatsaniya ya ƙi ya ƙare. Ni dan na so na hatsaniya mu kawo ƙarshen ta yau a wajen nan kuma.
Na kowa, me kake so a yi maka? Za ka janye wancan kuduri naka na neman dukiyar sa a kotu. Ko in ce gadon, batun gado na dukiyar Aliyu a kotu.
Yawwa, ni abu ɗaya na tambaya, ba biyu ba. Ku amshi ainihin takarda na mutuwar Kamsusi da na aiko, ko kuma mu shiga kotu, kotu ta karɓe mana hakkinmu da ni da 'yar uwata. Iyaka, ke kuma abin da nake gaya miki, ki goyi bayana domin ki ci arziki.
Ka ga yaya na kowa, duk da dai na san uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya da kai, shi kuma ya ɗan Ladi ubanmu ɗaya kuma shi ne gaba da mu. Ni Hajjo ba zan taɓa yadda in goyi baya kan rashin gaskiya ba. Wani Hajjo a yau in je in tashi in tafi kotu in tsaya gaban alƙali ni da Fatima, ai ya ce Fatima wajena. Akan dukiyar mahaifinta Aliyu, wai a ji ana shari'a akan dukiya. To dai haka ne, ni ba na son tashin hankali, ba na son hatsaniya. Gaba ɗaya duk wani gado da za a bani, ni Hajjo na yafi. Na cire hannayena da kafafuna na yafi. Ina so a samu zaman lafiya a tsakaninmu gaskiya, mai sulhu.
Ka ji abin da ka so.
Za a ce Hajjo hatta fi ka sanin muhimmancin zumunci da kula da 'yan uwantaka. A matsayinta na mace ce ta haƙura da wannan abin, amma kai ka tsaya kana ta rigima, kana ta faɗa. Haba na kuwa. Mece ce duniya ne? A ƙarshe, abin da nake so ka saurara ka ji magana ta ƙarshe. Lokaci ya yi da dukiyar Zara kacokan za ta koma hannu. Idan kunne ya ji.
Jiki ya tsira. Allah ya fahimtar da kai yaya na kowa.
Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu da huta. Gurin ka na zo.
A'a, to Hajiya.
Na san ka gaji da zaman gidan nan, zaman kaɗaici kai kaɗai ko?
Eh to, gaskiya akwai gajiya kamar.
Well, insha Allah daga jibi zai zo ƙarshe, saboda ina sa ran zan karɓi kamfani na daga hannun kawu na kowa, and kaga contract ɗinmu ya zo ƙarshe, so za ka iya yin duk abin da kake so kai da rayuwarka.
Hajiya, da wuri-wuri haka kike korata?
Ban ga abin warware ko kuma maganan kora ba. The deal was in karɓi kamfani, and tunda deal ɗin ya ƙare, kaga sai in sallame ka ka tafi.
Hajiya, akwai maganar da nake so ne dama na sanar da ke. Abu ne mai mahimmanci sosai.
Bana tunanin ina yanayin da zan saurari wata magana da za ta fito daga bakinka.
Hajiya, dan Allah, ina so ki saurare. Wani abu mai mahimmanci da nake so na sanar da ke.
Da ka bar maganan makanka, watakila za ta maka amfani, amma ni ba amfanin da za ta yi.
Hajiya, an jima ana so na je Kaduna.
Allah ya kiyaye. Hello? Yawa, yanzu nan Ɗahir ya sanar da ni zai je Kaduna amso saƙo. Eh, ina son ki yi confirming ɗin tafiyan nasa. Yawa. Damar da muke jira kenan dama.
Amma tabbas wannan abin da ya tunkaro mu al'amari ne fa mai girma. Saboda idan har Zara ta samu cikon burinta, wannan abin da take niyya ya tabbata, ba ƙaramin matsala za a samu ba.
Dama na san za a zo gurin. Na daɗe ina jiran wannan lokacin, gashi kuma ya yi. Zara na so ta ƙwace kamfaninta a gurinka saboda ta gama duk wani shiri a kanka. Hakan yana nufin ta shirya fito na fito da duk wanda yake cikin wannan al'amarin.
Duk wanda ya karo da ni baya samun nasara. Duk wanda ya shiga tarkona, to ƙona shi nake yi gaba ɗaya, domin ni ɗin nan wuta ne. Idan har ba su fita a hanyata ba, to na yi musu alkawarin nadama, nadama mai girma wanda babu yanda za su yi a gyara. Lokacin da zan buɗe ƙofofin masifa da bala'i akan mutane biyu, wato Zara da Ɗanladi, yayi.
Kai duk mai yiwuwa mijina, sa'a tana tare da kai.
Wannan shine rekod ɗin haihuwar da aka yi shekara 27 da ya wuce.
To yanzu duba mana ya kamata kai ko? Ka duba mana ranar 24 ga watan Nuwamba.
Yawwa. Ga ranar 24 ga watan Nuwamba. Jarirai ƙwaya biyu aka haifa a wannan asibitin. Akwai Maryam Suleiman, sannan kuma akwai Zara Aliyu.
So, ka duba min kafin ranar mana mu gani, 23 ga wata.
Yawwa, ga ranar. Namiji ɗaya aka haifa, kuma ya zo babu rai, ma'ana ya koma. Shi ne Musa Zailani.
Ok. Adireshin sa fa?
Garin Dawaki ne, ƙauyen Dashawa.
Dashawa?
Eh.
Yanzu wai mutanen ƙauyen Dashawa har suna iya zuwa wannan asibitin?
Bawan Allah, cewa kai in duba maka rekod na shekara 27 da aka yi a wannan haihuwa, kuma na duba maka. Shi ne abin da ke ciki ne maka bayani.
To, ba komai, na gode.
Assalamu alaikum. Ina wuni, kawu? Yanzu Kulu ta ce min ka shigo falo lokacin ina kicin.
Allah. Zara, Saƙon da kika aiko mu ya zo gare ni.
Na'am, kawu.
Sai dai kuma saƙon ya yi jinkiri. Domin ina jin wanda kika bai wa saƙon ya zo da shi, ina jin saƙon ya mishi nauyi. Zara, ke 'ya ce a gare ni. Wannan daraja ita ce ta miki sutura da dukkanin fushina. Sai dai abin da ban sani ba. Shin wannan darajar ne kike so ki yaye shi a kanki? Ban gane ba.
Ka yi haƙuri, kawu. Ba wai na ga gazawanka ba ne game da aikin da kake yi. Kawai dai ina son kamfani ne ya dawo hannuna, ganin yadda shekaru ya ja maka, kai ma ya kamata ka huta.
Ni na furta miki cewa na gaji?
A'a.
To ban faɗa miki haka ba, kuma ban nuna miki a aikace ba. Na mene? Zara, bari in miki gargaɗi. Kar ki zamanto kiyashi mai jawo abin da ya fi ƙarfin shi. Kuma don Allah ina roƙonki, kada ki zamanto ruwa mai jawo dukkan dauɗa da yake kan hanyarsa. Domin ko daga ciki akwai najasa.
Insha Allah hakan ba zai faru ba, kawu. Kawai dai ina son kamfani da kuma duk wani abu da na mallaka su dawo hannuna.
Menene dalilin haka?
Ba lallai ne dalili na ya kasance mai ƙarfi a gare ka ba, amma ni a gurina dalili ne mai ƙarfi. A lokacin baya, kawu, na ɗauki kamfani na baka domin ka taya ni kula da shi. A yanzu kuma na ga lokaci yayi da ya kamata in karɓi kamfani ya dawo hannuna. Shin hakan laifi ne?
Yin haka laifi ne babba. Domin ko tamkar fito na fito ne za ki yi da ni. Zan ba ki shawara babba. Kada ki yadda ki yi wasa da wuta, domin ko zai ƙone ki. Kuma kada ki yadda ki yi wasa da ruwa, domin ko in ya zo zai ja ki ne gaba ɗaya har zuwa teku. Banza aikin.
Jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Biki ya yi biki, kishi kumallon mata ya motsa a wajen uwar gida da kuma amarya, har ma sun manta cewa a yau ɗin fa ango wata matar ya ƙara auro. Ba fa akan komai uwar gida da amarya suke wannan kishin ba, illa akan abincin da suke girka wanda ango da abokansa za su ci a yau ɗin nan.
Yau sai mun nuna waccan matar shekaru ba su ne iya girki ba, dole abincin mu ango zai ci.
Mu da muka koyi girki tun iyaye da kakanni har muka girma muna yi.
Abincin amarya ya fi daɗi.
Ne?
Amma saboda ina son zaman lafiya a gidana, amarya za ki koya wa uwar gida sirrin ɗanɗanon wannan abincin naki.
Ba komai ba ne sirrin girki na illa kori.
Mu ma mun sa kori a namu.
Kori suna ya tara. Idan kina son ɗanɗanon girki da kuma lagwada da ƙamshi mai gamsar da miji, ki nemo Z&Y kori.
Za mu haɗu mu ɗauki hoto saboda Z&Y Kori.
Salamu alaikum. Wannan karkaka da ni.
Alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jikana ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da ni.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ai na ma ƙara so ƙauyenmu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata, ta kare tun a mota.
Yo, albishirinka.
Goro.
In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au. Wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salam. Amana Habibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan, sai aka ce min kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Amisoft ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisoft.
Ko za ka shiga ka sauƙi.
Amisoft application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk sauran abubuwan da ake amfani da su da data. Amisoft.
Amisoft.
Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban sako. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shahararriyar unguwar ta Langel, wato cikin EE. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su maka-maka masu girman 40 by 40 a cikin birnin Kanon Dabo. Sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta, akan tsarin nan ne na biya kaɗan kaɗan duk wata, wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai buƙata, ₦2,700,000 ne waɗannan filaye. Za ku fara da biyan ₦10,000 kuɗin fom, sannan kuma a watan farko ku biya ₦200,000. Daga nan kuma ku ci gaba da biyan ₦100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa, ka mallaki wannan fili, ya zama naka halak malak. Ga masu buƙatar waɗannan filaye, tuntuɓe ni kai tsaye a imel ɗina danhausang@gmail.com, ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu lamba 1 da lamba 2 ƙasan bene, ginin da ke kusa da Stadium Tennis Do, a nan kan titin Rimin Auzunawa, Tudun Yola, Gwale, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar wayar mu kamar haka: 08030528004.
Okay, ki ci gaba da bibiyan shi. Da Allah make sure bai ɓace miki ba.
Gashi nan dai na biyo shi tiryan tiryan tun daga Kano har Kaduna. Mun zo ƙofar wani gida mai baƙin gate. Amma shi ya shiga cikin gidan, ni kuma gana a waje ina cikin mota.
Shatti, I just want you to be careful. The guy is so mysterious.
Zara, abin da nake gaya miki kenan ai. Eh, gashi nan ma za a buɗe, an buɗe, ana buɗe gate ɗin gidan. Zan kira ki. Hello? Wallahi Zara, da gaske nake miki. Wannan mutumin, mutum biyun da na ce miki na gani a lambu, da ɗaya da dattijo, ɗaya kuma ya sa coat a jikin shi.
Are you sure akan abin da kike faɗa?
Zara, ni fa nake gaya miki, su na gani. Bari ma a miki hoto yanzu in tura miki.
Ka san abin da nake so da kai?
Na jin ka.
Kar ka yarda kai releasing abin nan sai sun ba da full payment.
Okay.
Ka fuskance ni?
Na fahimta.
Yawwa, amma ina jin ai sauran ba matsala ko?
Okay. Shati. Ai, wannan mai mineral zalla ne ai.
Kina nufin ki ce min wannan shine Ɗahe Zalla?
Tabbas, duk inda kike shine gidan Ɗahe Zalla. Kuma shine mai Zalla Minerals.
To ai kuwa idan haka ne Zara, ina ƙofar gidan Ɗahe Zalla. Ranar da kika ce min kin ga Ɗahira a ofis, to tabbas da gaske shi ɗin ne.
Kenan Ɗahiru tabbas shine na gani a lokacin da na je board meeting ɗin nan.
Zara, don Allah ki kwantar da hankalinki mana. Calm down. Na fi son ki bi komai a hankali. Zan shiga cikin gidan, koma menene? Zan gano miki.
Please do that. I'll be expecting you.
Ah, ina ganin ɗaukan file ɗin nan quickly. Da komai shi kawai.
Okay, sir.
Sannu Daddy, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya. Let me guess. Kawar Surayya ko?
Eh.
To shikenan, tana ciki ai. Ki shiga, ga ƙofar nan. Ga gate na eh. Baba har yabo.
Kin zo neman Yaya Samir ne ko?
Eh, yana ina ne?
Okay. Zo ki zauna ki sha kofi kafin ki duk wata tambayar da zaki.
Okay.
Yawa. Ga su, sir.
Okay, yawa.
Ina Ɗahirin yake? Ko dai Samir ɗin baya nan ne ya fita?
Eh, ya je unguwa, Daddy ya aike shi. A hanyar ki ba ku haɗu da shi ba?
A gaskiya ba mu haɗu ba, ina ga to mun dai yi saɓani da shi.
Maybe surprise visit kika kawo mishi, shi yasa ba ku haɗu ba ko?
Amma dai kamar a 'yan watannin nan bai cika zama a Kaduna ba ko?
Gaskiya dai bai cika zama a Kaduna ba, saboda yana yawan zuwa Kano kwanan nan. Idan kin gan shi a Kaduna, bai fi briefly ba, kuma sau ɗaya a sati.
Ba damuwa. Gaskiya dai dole wata rana sai na yi surprising ɗin wannan yayan naki. Duk da dai bai taɓa gaya min sunanki ba.
Anya kin kai ta ƙarfen kuwa? Dan da na san da kin kai ta ƙarfen, da Yaya Samir sai ya baki labarin Surayya Cikula.
Gaskiya dai level ɗina har yanzu bai kai ba. Wataƙila da taimakonki zan iya kaiwa wannan matsayin.
Shikenan. In dai wannan ne ba damuwa. A'a. Har za ki tafi baki tsaya kun gaisa da mama ba?
Kar ki damu. Next time idan na zo, zan samu sai mu gaisa da ita da kyau.
Amma baki faɗa min sunanki ba. Idan Yaya Samir ya zo, wa zan ce?
Kawai ki gaya masa Zara ta zo gida neman sa baya nan.
Shikenan.
Na gode, Hajiya Surayya. Cikula.
Eh, ka zauna.
Amma dai yau ba ka shiga ba dai ko?
Wa gaya ma za kai?
To, wai yau ɗin ma sai ka shiga?
Sha Allah.
Gaskiya ne.
Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa mun sani.
Da Allah a cikin garin nan akwai wani mutum wai shi Zailani. Ban sani ba ko kun san shi?
To, Musa, ko ka san wa yake magana akai?
Kai, gaskiya ban san wanda yake magana. To.
Yana da yarinya wata 'yar budurwa haka. Sai dai gaskiya na manta sunanta.
Yana yawan zuwa birni.
Eh to, bana ce ba dai gaskiya.
Ko dai Malam Zailani yake nufi, ko Alhaji Zailani yake nufi na kan tudu?
Lalle kam sai dai shi ɗin, tunda shi ne yakan ɗaure ta shiga cikin gari ba.
Eh to, matambayi baya bata ai. Ko za a cikin ku da Allah za a samu wanda zai dan raka ni mu gani ko shi din nake da wanda nake nema ne?
A'a to, dai kai ka je gaskiya. Saboda ka san ni nan ina jiran mutuniya ta za ta zo, zan raka, za mu tafi dandali. Sai dai kai ka je.
Ba matsala, mu je sai raka.
To, na gode.
Ba matsala.
Ɗan gyaɗa ta, yan laure ta.
Ah, ya, har an fito?
Eh, wallahi da.
Okay. Wata ba ta rako ki ba, Surayya?
Eh, ni ne na hutar da ita.
To.
Dama wani brief magana ne ya kawo ni.
To, babu laifi.
Okay.
To, safe journey.
Thank you, Dad.
Baba, bari ina so. Some few minutes.
Babawo, ko? Thank you, Babawo. Ko ba haka na ji Alhaji Ɗahe Zalla ya faɗa maka ba? Kai kuma ka ce it's my pleasure, sir. Kar ka yi mamaki da abubuwan da na ji a compound ɗin nan. Come to think of abubuwan da Sarayya ya kula ta faɗa ma a falo akan hoton Samir. It's a well played game by you guys. Kun yi ƙoƙari sosai. Na ga ƙoƙarinku da hazaƙarku.
Shatu, me kawo ki gidan nan?
Kun gama naku wasa. Saura nawa. Babawo ko? Mu tambaye ka mana. Duk wannan ɓadda kaman canja rayuwa da canja suna da Ɗahiru. Oh! Samir yayi. Duk na menene?
Shati, ina so ki sani duk abubuwan da ke tunanin kin ji a gidan nan da inda ke tunanin kin sani, ba ki san komai ba.
Yes, yes, Babawo. I agree. Ban san komai ba. To gaya mun menene?
Wannan ita ce mafi tsadar tambaya da ba za a ji amsar ta a bakina ba. Sannan kuma bai dace wani ya da kwanta zuwa wajen Zara ba. Wannan amsar da gashin Samir kaɗai za ta fito zuwa cikin kunnen Zara.
Hello, Zara.
Tabbas Ɗahiru shine Samir. Zara, ashe kina nan.
Shati, gayan nan ya raina min hankali fiye da yadda ba kya tunani. Tunanin da nake yi shine me yasa ya jure duk wani wulakanci da na yi masa.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwarka, bana buƙata. Me yasa duk gorin da na masa akan shi talaka ne ko so ɗaya bai taɓa furta min ba haka ba ne?
Zaman da kake, numfashin da kake, motsin da kake a cikin gidana biyan ka nake. So kuma da ka tafi Kaduna ka je ka yi zaman ka, ina kiran ka ka ki ɗauka. Wannan yana nufin ka raina ni. You were disrespecting me by not picking my calls.
In the first place, me yasa ya karɓi offer ɗin da muka bashi?
Ina son mu yi auren bogi da kai. Zan baka naira miliyan 20. Cash.
So it means shine yayi playing dina, ba ni na yi playing ɗinsa ba.
Zara, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki bi komai a hankali.
You are asking me to calm down? Shatti, kin tuna sanda kika fara kawo min guy ɗin nan?
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi, kamar dai wanda ya kawo shi ya faɗa min. Sannan kuma ya tabbatar min cewa yana da haƙuri. Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Kin tuna sanda ya fidda ni kunya da ya turanci a gaban su kawu?
Tambayar ka nake, Ɗahiru, which business?
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's on accounting.
Kin tuna sanda kika ce min kin gan shi da wani dattijo da mai coat?
Yaya, an shigo?
Eh.
Ko kuma in ce kin tuna lokacin da aka yi taron shekara na kamfani da duk ya kawar da wannan proof ɗin da kawu suka kawo?
Gaskiya ko a mafarki ban taɓa ganin wannan bawan Allah ba.
Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Wallahi ƙarya kuke!
I need to see him ASAP. Ya kamata in ga Ɗahiru.
Amma fa kin san fa yana Kaduna.
Ban sani ba, idan meeting zaki shirya, idan ɗauko shi zaki yi, sace shi zaki, ko kuma ni zaki ɗauka ki kai gurin shi, I don't care. Kawai dai ina son ga guy nan ne.
Lalambo soriyalle samari kan gari 'yan mata sai ku zo miyo 'yar gala-gala. Lalambo soriyalle samari kan gari 'yan mata sai ku zo miyo 'yar gala-gala. Ga wasa gunmu mata maza ku zo ku ga kyan fasali ta filanga. Tsallake ne ai zanen gida.
Sharaɗinta nisa hannu ɗiyar ki wurga. Yar ɗayan wa ko biyun wa ƙafafuwa ciki more ƙuruciya a wasan yar gala-gala. Kafa ɗaya akan ƙwarewa da sa ido gaba wata ko ba ta iyawa. Shi taɓa layi a wasan fela yake nufi, riƙe wannan tunatarwa. Kan layi karki taka gidan ɗaya take sa lura ga tsallakawa. Wasan gargajiya kar da muya da al'ada mu yunƙuro ɗiya na yanzu da 'yar gala-gala. Hey, Hausawa masu kishi dukan wuya da daɗi ba sa ya da wasan. Na yi shigar kyau da tsari ta ruɗa dandali mamo da kiɗa ka tausan. 'Yan mata da samari da samari na daushikin al'adu duk sansan. Mai sana'a ya kwamori a wanga rayuwa lalambo soriyalle 'yar gala-gala.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa ek jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Bana na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai mira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a soyayya. Tsanani rintsi sauƙi yana tafe, karki ji tsoro sam sam, nutsi gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafe, ba mu da laifi, soyayya ta haɗa